Ha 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 ha, jaki kenan, kai haka kake gani, amma dole ne mu je mu fito da Gimbiya in har muna so sarki ya dawo mana da gidanmu. Kada ka damu ka ji jakina, lafiya lau za mu tsallake wannan matattakalan mu je ɗakin da Gimbiya take mu ciro ta lafiya lau ba tare da wata damuwa ba. Kai dai abin da nake so da kai shine ka kwantar da hankalinka. Ƙarshenki ya zo Jegaranya.
A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Kwashiya, akwai wata kyakkyawar gimbiya ana kiranta da suna Gimbiya Zahra. Ta kasance a wata tsohuwar fada wacce ake kiranta da fadar azaba sakamakon rashin kunyar da ta yi wata tsohuwar aljana. Hakan ya sa ta ɗauke ta daga fadarsu ta maida ta cikin tsohuwar fadar azaba. Babu wanda zai iya cire Gimbiya daga cikin wannan halin da take ciki sai soyayyar gaskiya. Hadimai da masoya da dama da 'ya'yan sarakuna sun yi ƙoƙarin su je fadar azaba domin su ciro Gimbiya Zahra daga cikin azabar da take ciki, amma da zarar sun dosa hanyar gabaki ɗayansu suke narkewa saboda zafin wutar da yake ƙarƙashin matattakalar fadar azaba, ga kuma jekaranya mai feshin wuta. Hakan ya sa gabaki ɗaya babu wanda ya taɓa yin nasarar ceto ta. A lokacin da Idi yake zaune a kan kujera yana shan shayi, sai ya buɗe littafin Gimbiya Zahra yake karanta dukkanin tarihinta, sai yake cewa, kai ka ji wata tatsuniya, ta ina ma hakan zai taɓa zama gaske? Waye zai tafi wannan uwar azabar don kawai ya ceto wata gimbiya? A lokacin da sarkin gajeru, sarkin ƙauyen Kwashiya, yake zaune, sai hadiminsa ya zo masa da wani irin madubi, sai yake cewa da shi, ya kai sarkin gajeru, ga madubin tsafin na kawo maka shi. Wannan madubin shine maganin mafarkin da kake yi, zai nuna maka dukkanin kowace gimbiya ce kake yin mafarki da ita. Sai sarkin gajeru ya ce da shi, yauwa hadimina, maza ka kafe min shi a jikin bango, ina so ya gaya mini wace ce nake yin mafarki da ita. Sai madubin tsafi ya fara zayyano masa gimbiyoyi kyawawa yana ganin su, amma sai sarkin gajeru ya ga dukkanin waɗannan gimbiyoyin babu wacce ta burge shi, sai ya ce da madubin tsafi, a gaskiya madubin tsafi, dukkanin waɗannan 'yan matan da ka nuna mini babu wacce ta burge ni. Sai madubin tsafi ya ce da shi, to akwai wata guda ɗaya wacce ta rage, kuma duk cikinsu ta fi su kyau, amma sai dai ya shugabana akwai hatsari mai girma sosai a tattare da wannan gimbiyar. Sunanta Gimbiya Zahra. An ɓoye ta ne a tsohuwar fadar azaba sakamakon rashin kunyar da ta yi wa wata tsohuwar aljana. Soyayyar gaskiya da kuma jarumin masoyi, hakan ne kaɗai zai iya cire ta daga cikin wannan azabar da take ciki. Sai sarkin gajeru ya ce da shi, ƙwarai kuwa madubi, na amince ka nuna mini hotonta. A lokacin da madubin tsafi ya nuna wa sarkin gajeru hoton, kawai sai ya ga hoton Zara ce, ita ce wacce yake gani a mafarki. Sai ya ce da shi, ƙwarai kuwa madubin tsafi, wannan ita ce wacce nake gani a mafarkina, kuma ita ce nake son na rayu da ita. Sai madubin tsafi ya ce da shi, tabbas kuwa, amma sai dai yauwa madubin tsafi, ina so in tabbatar maka da duk irin wahalar da zan sha, to tabbas sai na san yadda zan yi a samo mini Gimbiya Zara, domin sarkin gajeru kamar ni kamata yayi ya gwangwaje da kyakkyawar gimbiya wacce ta dace da ni. Sai madubin tsafi ya ce da shi, ƙwarai kuwa haka ne shugabana, na taya ka murna, Allah Ubangiji ya ba da sa'a. Sai sarkin gajeru ya duba hadiminsa sai yake cewa da shi, ya kamata a tara ƙarfafa da kuma mayaƙa da sojojina, a tafi wannan baƙar azabar, a je a taho min da gimbiyata, Gimbiya Zara. Sai hadimin sarkin gajeru ya ce da shi, yanda ka ce haka za a yi, ya shugabana. Aka tara ƙarfafa da sojojin sarki domin su je su taho da Gimbiya Zara. Wasunsu tun a hanya yunwa da ƙishi da kuma zafin da yake hanyar fadar azaba ne ya kashe su. Wasu kuma sun fara dosar hanyar, macizan da suke wurin su suka sassare su suka mutu.
Guda biyu ne kaɗai suka yi nasarar zuwa fadar azaba. A lokacin da suka fara hawa matattakalar fadar azaba, gabaki ɗayansu suka narke suka zagwanye saboda zafin wutar ya mamaye su baki ɗaya. A lokacin da sarkin gajeru ya ji shiru-shiru babu alamu, hakan ne ya tabbatar masa da cewar tabbas an kashe masa su, sun mutu, babu nasara, ba za su dawo masa da gimbiyarsa ba. Sai ya shiga cikin damuwa, ya ƙi ci ya ƙi sha, har hadiminsa ya lura da halin da yake ciki, sai yake tambayarsa. Ya kai shugabana, ya na ga ka ƙi ci ka ƙi sha, da alamu kamar a cikin damuwa kake? Sai sarkin gajeru yake cewa da shi, ƙwarai kuwa a cikin damuwa nake. Na tabbatar da cewar mayaƙan da na tura su taho mini da gimbiya Zara sun rasu, wahala ta kashe su. Kaga kenan babu nasara. Yanzu kuma ban san yadda zan yi ba. Sai hadimin sarkin gajeru ya ce da shi, ba ka da matsala ya shugabana. Akwai wani ƙaƙƙarfan mutum, shi ɗin basamude ne, duk abin da ya taɓa sai ya fasa shi. Ko musabaha suka yi da mutum sai ya karya mai ƙashin hannu. Hakan ya sa mutane suke gudun shi. Da ya gaji da ƙyamar da ake yi masa, sai ya koma cikin daji ya ci gaba da rayuwarsa shi kaɗai, ta yadda ba zai takura wa kowa ba. Sai sarkin gajeru ya murmusa sannan ya gyara zama, sai yake cewa da hadiminsa, ƙwarai kuwa wannan shine wanda ya dace ya dawo min da gimbiya ta Zara. Ya za a yi yanzu? Sai hadimin sarki ya ce da shi, zan je in zo maka da shi, sai ka gaya mishi dukkanin buƙatunka. Hadimin sarki bai ɓata wani lokaci ba, a nan take ya tafi cikin daji. Ya taho da Idi gurin sarkin gajeru. Sai sarkin gajeru ya zayyana wa Idi dukkanin buƙatunsa, yana so ne ya je ya dawo masa da gimbiya Zara. Sai Idi ya ce da shi, to ba zan yi ba, waye zai je wannan fadar azabar? Tun a tarihi ban taɓa ji an ce ga wanda ya je ya dawo da rai ba, saboda haka babu inda zan je. Idan har ka matsu, sarkin gajeru, ka shirya ka je da kanka, wannan shine soyayyar gaskiya. Sai sarkin gajeru ya ce da shi, idan har ka je ka dawo mini da gimbiya Zara, na yi alƙawarin zan raba fada ta biyu, zan ɗauki rabi na baka rabi, sannan zan baka sarauta mai girma, zan baka tarin dukiya, zan baka dawakai, zan canza maka rayuwa, ka zama kamar mai bawa sarki shawara. Sai Idi ya ce da shi, duka ka riƙe, bana so, babu abin da zai kai ni fadar azaba. Baka da labarin ‘ya'yan sarakuna da dama, sadaukai da dama sun je domin su ceto ta, amma gabaki ɗayansu sun rasa rayuwarsu. Sai sarkin gajeru ya ce da shi, to shikenan, idan baka yi ta daɗi ba, za ka yi ta wuya. Washe gari a lokacin da Idi yake girka abinci, sai ya ji alamun ana ɓamɓare masa bukkarsa. Yana fita kuwa sai ya ga sojojin sarki ne suke ƙoƙarin su rushe masa ɗakinsa. Sai ya fito yake magana da su, sai yake cewa, haba sojojin sarki, me na yi da za ku zo ku ɓamɓare mini bukkata? Sai suka ce da shi, sarki ne ya turo mu, ya ce ba za ka zauna masa a dajin ƙasa ba, muddin ba za ka je ka yi umarnin da ya sa ka ba. Sai Idi ya ce da su, ko ku bar mini gidana cikin sauƙi, ko kuma na yaƙe ku, kun san dai baki ɗayanku mintuna ne zan gama da ku. Sai suka ce da shi, to mu zuba mu gani. Aiko suka fara yin yaƙi da Idi da kuma sojojin sarkin gajeru. Kafin a wani ɓata lokaci, gabaki ɗayansu Idi ya kashe su. A lokacin da labari ya je gurin sarkin gajeru, sai suka haɗa wa Idi makirci. Suka sa masa takunkumi. A lokacin da ya je ya ɗebo ‘ya'yan itatuwa daga daji, sai wannan takunkumin ya harɗe shi. Hakan ya sa suka kama shi suka kai shi gaban sarki suka kulle shi a wani ɗaki. Sai ya ji ya yi matuƙar damuwa, domin ya saba da yin rayuwarsa a cikin ‘yanci, gidansa shi kaɗai sai abin da ya ga dama. Hakan ya sa ya ji ya damu, sai yake cewa da sarkin gajeru, na amince zan je in dawo maka da gimbiya Zara, muddin za ka dawo min da gidana, ka ƙyale ni na rayu yadda nake so. Sai sarkin gajeru ya ce da shi, ko kai fa Idi, haka nake so, yarjejeniya ta ƙullu. Washe gari da sassafe kuwa Idi ya shirya ya ɗau hanyar fadar azaba domin ya dawo da sarkin gajeru gimbiya Zara. A lokacin da yake yin tafiya, sai ya gamu da wani ɗan ƙaramin jaki.
Sun zauna da jakin ne a inda aka kulle shi lokacin da sarkin gajeru ya sa aka kama shi. Hakan ya sa suka shaƙu da jakin, sai jakin yana kuka, sai yake cewa da shi, Idi Basamude, a gaskiya ba zan iya barinka ka tafi ba, dole ne na bi ka, duk abin da zai same ka ya same mu tare. Suna tafe suna yin hirarsu har suka ƙaraso fadar azaba. A lokacin da suka ƙarasa bakin fadar ne, sai ɗan ƙaramin jaki ya fara hawa wannan matattakalar, yana duba ƙasansa ya ga wuta, sai ya fara ihu mai razanarwa. Sai Idi ya ce da shi, kaga idan ba za ka iya ba, ba ni wuri na wuce. Sai ya fara jijjiga wannan matattakalar. Jaki bai yi aune ba, kawai sai ya tarar har sun tsallake wannan matattakalar, sun fara shiga fadar. Sun shiga ɗakuna na huɗu, kawai sai suka gamu da wannan ƙatotuwar jegaranyar ta fara yin feshin wuta. A haka suka fara yaƙarta har sai da suka ji mata ciwo, sannan ya samu ya shiga ɗaki ya ɗauko Gimbiya Zara. A lokacin da Gimbiya Zara ta gan shi, ta yi matuƙar farin ciki sannan ta gode wa Allah, sai take cewa, Alhamdulillahi, ƙarshen zamana a baƙin gurin nan ya zo, yanzu zan koma in rayu da iyayena da kuma masoyina. Sai ta buɗe taga, sai wani kyakkyawan farin doki ya fito. Dokin ya kasance na Gimbiya Zara ne, shi ne wanda zai kai su gida ita da jarumin da ya samu nasarar zuwa inda take. Sai suka hau dokin da ita da Idi, shi kuma ɗan ƙaramin jaki yana bin sa a baya. Har suka je ƙauyen Kwashiya. A lokacin da sarkin gajeru ya yi ido biyu da Gimbiya Zara, ya yi matuƙar jin farin ciki. Hakan ya sa yake cewa da Idi Basamude, yawwa Idi Basamude, to yanzu aikinka ya ƙare. Dama ka ce ba ka son dukkanin wasu alƙawura da na yi maka, saboda haka za ka iya komawa daji ka ci gaba da rayuwarka. Sai Idi Basamude ya yi masa godiya, sannan ya juya ya koma cikin daji yana ta rayuwarsa. Sai dai kullum tunanin Gimbiya yake. Ya yi mamaki dama a duniya akwai kyakkyawa irin Gimbiya Zara. Sai ya ji ya yi matuƙar ƙaunar, yana matuƙar ƙaunarta. A daidai lokacin da Gimbiya Zara ta ga sarkin gajeru, sai ta ji ta tsane shi, sai take cewa da shi, a gaskiya baka cancanci ka aure ni ba sarkin gajeru. Ka duba fa ka ga Idi shine jarumin da ya ceto ni, da shi na dace kuma bai karɓi komai a gurinka ba. Saboda haka gaskiya ni bana son ka sarkin gajeru. Idi nake so kuma Idi zan aura. A lokacin ne Idi ya zo da gudu sai yake cewa, ƙwarai kuwa Gimbiyata, ƙwarai kuwa Gimbiyata, tabbas kwa ni ne jarumin da na ceto ki. Na yi matuƙar kamuwa da soyayyarki, ni kika dace da ki. Sai sarkin gajeru yake cewa da hadimansa, maza ku kama wannan basamudan, ku je ku kulle shi a furzina, kada a fito da shi har ƙarshen rayuwarsa. Kai ka isa ka raba ni da gimbiyata? Kafin sarki ya gama wannan maganar tashi, sai Gimbiya Zara ta zama basamudiya. Daga cikin asirin da tsohuwar ta yi mata, ta kasance duk lokacin da yamma ta yi, tana zama basamudiya ne. A lokacin da rana ta yi, sai ta dawo kyakkyawar ta yadda take a baya. Sai sarkin gajeru ya ruɗe sai yake cewa, wannan abun fa, maza ku fice min da su, ku fice min daga gani. Hakan ya sa aka kori Gimbiya Zara da kuma Idi Basamude suka koma cikin daji ta zama Basamudiya. Suka yi rayuwarsu cikin farin ciki, suka haifo kyawawan 'ya'yansu, sai dai yaran nasu sun kasance su ma Samudawa ne. Ta inda shi ma jaki jegaranya ta biyo shi suka yi aure, har suka haifi kyawawan 'ya'yansu, rabi jaki, rabi jegaranya. Wannan shine ƙarshen labarin. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Na gode.